الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 29 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan goma miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 118 a tafsirin wannan sura. Kuma mun kwana akan aya ta 178, za mu tashi kan aya ta 178. Kafin mu shiga karatun wannan aya da za mu fara fassara ta a yanzu, akwai faɗakarwa ƙanƙanuwa. Kamar yadda aka sani, a gurin musulmi kakab a duniya, bayan Alƙur'ani ba su da wata tsotsuwa ko wata madogara da ta kai sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan abubuwa guda biyu tare suke tafiya, Alƙur'ani da sunna, ba a raba su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lan yatafarraqa hatta yarda alayhi al-hawd. Alƙur'ani da sunna ba za su rabu ba har alkiyama. Kuma babu yadda za a yi mutum ya fahimci addinin musulunci yadda yake ba tare da ya san sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Allah subhanahu wataala ya ɗora wa alhakin yin bayanin abin da Alkur'ani ya zo da shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ce mun saukar maka da Alkur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin da muka saukar musu ko sa yi tunani. Ashe kaga bayan Alkur'ani da Allah ya saukar, akwai nauyin yin bayanin Alkur'ani din Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Alkur'ani da sharhin da ya masa da fassarar da ya masa, ita ce ake kira sunna. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsare Alkur'ani, haka ya tsare sunna. Wato Alkur'ani, Allah subhanahu wataala da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya saukar da Alkur'ani, ya ce kuma zai tsare kayansa. To ya tsare Alkur'ani ba kawai ya tsare haruffansa kadai ba, ta yadda ba za ka iya ƙara harafi ko ka rage ba tare da an gane ba. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya kiyaye na Alkur'ani. To baya ga wannan, ya kiyaye ma'anonin Alkur'anin ba, domin babu wani amfani idan aka kiyaye harafi kadai amma ma'anar ta ɓace. A ce kawai an kiyaye alhamdulillahi, ana iya karanta ta amma ba a fahimci ma'anar ba, ma'anar ta ɓace duka. Kaga saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya so a na ya isar a cikin Alkur'ani ba zai isa ba kenan. Saboda haka sai tare da kiyaye ma'anoninsa. Kiyaye ma'anoninsa kuwa ba za su yi ba sai da kiyaye sunna. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yayi bayanin Alkur'ani daki daki. To wannan sune hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda al'umma ta yi ittifaki akan zamanto wasu tsotsuwa, madogara a majingina ta shari'ar musulunci. An sani cewa tun shekaru masu yawa da suka wuce, An samu Mujamma Malik Fahad li tiba'atil Mushaf Sharif, wato an samu babbar cibiya wadda Sarki Fahad, Allah ya ji kansa da rahama, ya kafa ta a birnin Madina domin buga Alƙur'ani, wanda wannan aiki da ya yi muna fatan ya zama ɗaya daga cikin ayyukan da za su cece shi ranar gobe kiyama. Alƙur'ani zai zo yana mai cetar mutanensa ranar gobe kiyama. Muna fatan wannan aiki da ya yi ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da za su cece shi. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa. To yau ga shi wannan mujamma da aka kafa, wanda ya ɗauki ragamar wato buga Alƙur'ani da kula da shi da ainihin tattara tafsiransa da aka rubuta a lokuta daban-daban, tun daga lokacin da aka fara rubutun tafsiri a cikin ƙarni na uku bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa yanzu. A tattara su, a riƙa buga su bayan malamai sun tsaya sun yi nazari, sun bi wato diddiginsu, sun tattara kwafi-kwafi ɗin waɗannan abin har a buga su, wanda a zuwa yanzu shi kansa mushafin babu inda bai shiga ba. Inda ba ka tsammani a duniya za ka je ka ga wannan bugu na Mujamma Malik Fahad yana nan. Hatta ƙasashen da aka yi musu mulkin gurguzu kamar tsohuwar tarayyar Soviet, lokacin da suke ƙarƙashin baƙin mulkin gurguzu, wato jamhuriyoyin da suke na musulmi a ƙarƙashin wannan tarayyar Soviet ɗin, ya kasance da zarar aka ga wani ma wanda yake karanta da Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani, malamin da ake cewa malamin allo, to hukuncinsa kisa ne. Saboda haka babu wani wanda aka ba shi dama ma ya karanta da Alƙur'ani. To amma bayan rushewar wannan jamhuriya, wato waɗansu da suka je ziyarar wasu, wato wasu jamhuriyoyi daga cikin waɗannan jamhuriyoyi, irin su Kazakhstan, irin su Tajikistan, sai aka riƙa tsintar kwafi-kwafi na wannan Alƙur'ani da aka buga a cibiyar Sarki Fahad ta Madina. Ya shiga duk irin wannan rintsi da irin wannan baƙin mulki, amma Allah subhanahu wataala ya kai shi can, musulmin gurin suna karantawa a ɓoye ba tare da an sani ba. To Allah ya sa wa aikin albarka. To bayan kafa wannan cibiyar, akwai cibiyar da aka kafa 'yar ƙarama wacce take ƙarƙashinta tare da kuma haɗin gwiwar Jami'ar Islamiyya ta Madina. Ana kiranta Markazu Khidmatu Sunnan Nabawiyya. Cibiya ce ta hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙarƙashin wannan mujamma, wato wannan babbar cibiya ta buga Alƙur'ani, amma ba cin gashin kanta take ba. Tana ƙarƙashin cibiyar buga Alƙur'ani da kuma Jami'ar Islamiyya. Yawanci malaman da suke na jami'a su suke aiki a ƙarƙashinta. Sun yi aiki a wancan lokacin wajen wato fito da wasu littattafai na malaman hadisi. Na san a wancan lokacin an fito da irin littafin Ithaful Mahra na Ibn Hajar al-Asqalani wajen sifili 20. Malamai daban-daban ne suka yi aiki a kansa wajen fito da shi. Aka buga shi, wanda da ya daɗe yana can a ɓoye a cikin ɗakunan karatu, ba ɗaliban ilimi da malamai ba sa iya kaiwa gare shi. Sai gashi ya fito ana raba mana shi kyauta saboda wannan aiki da ita wannan cibiyar ta yi. Na san a lokacin suka buga irin su Al-Ahadithul Warida fi Fada'il al-Madina na Dr. Salih Rifai, aka buga littafin sa Athiqat alladhina du'ifu fi ba'd shuyukhihim, aka buga littafin Bughyatul Bahith fi Zawaid al-Harith, da littafai da dama wanda a ƙarƙashin wannan cibiya aka buga su. Tun a wancan lokacin masana, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke hararo buƙatar a samu wata katafariyar cibiya da za ta samu tallafi mai tsoka daga gwamnati na dukiya wajen a ga an yi irin wannan aiki, suke ta kiraye-kiraye akan cewa ya kamata yadda aka samar da na Alƙur'ani a samar da na sunna ma, saboda tare suke tafiya. To wannan kiraye-kiraye an daɗe ana yin sa sama da shekara 20 ana wannan kiraye-kiraye, duk da cewa ga wannan cibiya tana nan tana aikinta, amma kuma ba kamar a ce ita ma ta zama mai cin gashin kanta ba, wadda za ta zama tana da bajet ɗinta a shekara da za a ware a ebo malamai da ko ina su zo su yi nazari wajen fito da waɗannan ayyuka da malamai suka yi. A 'yan kwanakin nan, ko in ce a cikin wannan wata 27 ga wannan watan a lissafin A lissafin ƙasar Saudiya mu 26 kenan, aka ba da sanarwar cewa Sarki Salman ya ba da umarnin cewa a kafa wannan cibiyar. Malamanmu da yawa da suka koyar da mu, da waɗanda suka yi karatu tare da mu, da waɗanda suka zo bayanmu yanzu suka zama malamai a jami'a, kamar su zuba ga ruwa a ƙasa su sha saboda murna, saboda an daɗe ana son a samar da wannan, saboda duk wanda yake cikin harkar ilimin hadisi zai san irin matsananciyar buƙatar da ake da ita a cikin wannan fanni. Fanni ne da ba za ka wadatu da littafi 1, 2, 10, 20, 100 ba. Yana buƙatar bibiyar littafai ba kaɗan ba. A da can a farkon al'amari, lokacin su Shu'ba, lokacin ƙarni na biyu, lokacin su Imamu Malik, ana kiran shi ilmul mafalis, wato ilimin wanda baya aje komai, saboda duk abin da za ka samu zai ƙare wajen sayan littattafai, wajen sayan takardu, wajen yin guzuri domin yawo ƙasa-ƙasa, gari-gari don neman malamai ka ji abin da suke da shi na sunna. Saboda haka babu abin da za ka iya tarawa, shi yasa suke kiran shi ilmul mafalis. Kuma in ka gama ba za a zo a baka alƙalanci ba, bare ka samu wani abu, ko in mutum azzalimi ne ya ci hanci. To shi yasa sai ya zamana ba kowa ne yake yadda ya koma wannan ɓangaren ya yi wahala ba, sai 'yan kaɗan. To da tafiya ta yi tafiya, abubuwa suna ta ƙara tsawwala, har aka kai wani lokaci da ilimin ma ya nemi ya dakata cak. Daga kansu Ibnu Hajar, abin ya kawai ya ci baya. Kusan duniyar musulmi sai ya zamana sai ɗaiɗaiku kake ji. A dai lokacin ilimin sai hijira ya koma Indiya. Malaman Indiya su suka ba shi gudunmawa, kafin kuma a hankali a hankali ya dawo ƙasashen Laraba na yamma, ya dawo wajejen su Egypt, su wajen su Ahmad Shakir, har kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda shi ya zama shi kadai gayya. Allah subhanahu wata'ala ya hore masa wata katafariyar library a nan Dimashq da ake kira Maktabatu Zahiriya, take dankare da littattafai. Littattafai ne da aka rubuta su da hannu, ba a ma shigar da su ba bare har su yi daɗin karatu. Saboda haka ƙura ta lulluɓe su, ba kowa ne yake iya ma shiga inda suke ba bare ya karanta abin da suke ciki. Bawan Allah nan ya bar duk abin da yake ya dukufa, haka yake yi ne a cikin wannan littafin, yana zaƙulo waɗannan takardu, yana bibiyar su don ya fito da al'umma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi aikin da jami'o'i ba su yi shi ba, wanda yanzu kowa ya san cewa manya-manyan jami'o'i na duniya kusan akan ayyukansa suke dabdala akan aikin wannan bawan Allah. Shekara sama da 60 ya karar a cikin wannan fanni, wanda kun san yana daga cikin abin da yasa aka bashi kyautar ja'izat abin nan Malik Faisal Award. To saboda haka wannan yunkuri da aka samu na yanzu, wato samun wannan cibiyar, ita ce cibiyar Al-Malik Salman ibn Abdulaziz Al Saud lil Hadith Nabawi, kusan ansa kiraye-kiraye ne da aka daɗe ana yin su. Wata buƙata ce da aka daɗe masana wanda suka san harkar hadisi suka daɗe suna neman ta. Abinda duk waɗanda suka san harkar ilimin hadisi suka san za a yi a ƙarƙashin wannan cibiya shine hidimta wa littattafai namu na malamanmu da suka rubuta sama da shekara 1000 a cikin wannan fanni. Har zuwa yanzu ba a gama zaƙulo su aka fito da su a ciki suka dawo duniyar maɗaba'a irin ta zamani ba. Da yawa daga cikinsu suna nan a rubuce ne da hannu, wanda yanzu mutane in ka ɗauko ma ba iya gane rubutun za su yi ba, sai masana sosai su iya karanta rubutun. Akwai buƙatar a fito da su, wanda kuma aka riga aka fito a baya, wasu suna cike da kurakurai na bugu, kurakurai na ɗaba'a wanda aka samu na inji, wanda masu karantawa suna tuntuɓe da shi. Kun sani ko a cikin littafan da muke karanta a irin majalisunmu za ku ji muna cewa a gyara nan, ba haka yake ba, a gyara nan. To irin wannan suna nan, suna buƙatar a nemo kwafi-kwafi na asali wanda suka bazu duniya. Kun san lokacin da Turawa suka yi mulkin mallaka a ƙasashen musulmi, duk irin waɗannan littattafan sun kwashe su, wasu sun kai su ƙasashensu, sun dankare su. Da yawa daga cikin littattafan yanzu da za ka fito da su, wasu sai ka je Germany sannan ka samu wani tsohon littafi wanda an rubuta shi tun zamanin Imam Malik ko bayansa, suna nan sun ɓoye shi.
To yanzu ake zuwa, wanda in ka je kuma sai ka biya kuɗi masu tsada. Dan daman dalilin da yasa suka yi haka kenan. Yanzu littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa kusan ai yawanci can suka kai su Ingila, sai daga can ake zuwa a kwaso wasu. Ka je su baka kai photostat ka dawo, ba su baka original din ba ma, sai dai kai photostat ka dawo. To da ka rasa gara ka karɓa a hakan ka dawo. To in ka je daman na farko dai buƙatar su, kaga sun sa dole ka yi biza ka tafi ƙasar su. In ana biyan kuɗin biza dole ka biya. Sannan in ka je dole ka kama hotel ka biya kuɗin hotel, dole ka shiga mota ka biya direban tasi, dole ka ci abinci a restaurant. Sannan in ka je inda za ka ɗauki abin da kake so ka ɗauka dole ka biya. Duk shafi akwai maƙudan kuɗin da ake biya duk shafi ɗaya kafin su baka kai photostat ɗinsa. To sai ya kasance ƙananan masu bincike waɗanda suke so su yi bincike ba su da wannan damar da za su iya zuwa su tattaro waɗannan abubuwa, ba ma a ƙasashen Turawa ba ko wanda suke ƙasashen Musulmi. Akwai da yawa a ƙasashen Taki, a ƙasar Taki, musamman wata matba'a da ake kira Aya Sufiya, wata maktaba, wani ɗakin ajiye littafai suna nan a dankare a Taki, akwai wasu a Egypt. To in kana so ka yi aiki ka har haɗo kan waɗannan wato takaddun, dole ne sai kana da kuɗin da aka yi yawo ƙasashen nan. Ina tunawa a cikin aikin da ne akwai littafin At-Talkhisul Habir. At-Talkhisul Habir littafi ne, asalin sunansa na gaskiya shine At-Tamyiz, duk da an jima ba a gano sunansa na gaskiya ba. Yawanci ana ta saɓani yaya sunansa. Ni ne farkon wanda na buga shi, aka buga shi da sunansa na gaskiya. Amma an sha wahala kafin a gano asalin inda yadda sunan nasa yake. Ina tunawa kafin a fara aiki sai da aka nemo kwafi ɗinsa daga Jamus, aka samu wani kwafi a Lebanon, aka samu wani kwafi a Tunisia, aka samu wani kwafi a Yaman, sannan aka samu wasu kwafi a Saudiya. Duk waɗannan mutumin da ya yi aikin tattara mun, kun san ina ɗalibi dai ba zan iya wannan yawon ba. Ina nake da kuɗin tikiti da zan yawo in je in abin nan. Saboda aka wani retired soja ne, wani tsohon soja ne wanda yake da matba'a ana kiranta Adwa'us Salaf. Shi ya sa ya fita ya yi ta nemowa da kuɗinsa da wahalarsa ya tattaro. To amma shi tunda ba zai iya aikin ba dole ya nemi wanda zai masa. Saboda haka na zauna ne wannan aikin. To in akwai wata cibiya da za ta samu tallafi daga gwamnati, wannan aikin zai zo cikin sauƙi, don a samu mutane su tafi su yawo su tattaro irin waɗannan ayyukan a zo a fito da su ga al'umma, abu ne mai sauƙi. To saboda haka muna da littattafai kutubus sitta. Kutubus sitta na duk suna buƙatar hidima. Har yanzu kutubus sitta, al-Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, har yanzu suna buƙatar hidima. Har yanzu shekara 9 muna karanta Sahih Bukhari da ɗalibai ‘yan uwana, muna bitarsa shekara tara zan ce tun 2009, shekara 9 kenan ko? 8 ko? Tun 2009. Yanzu mun kusa gama Sahih Bukhari ɗin bai fi hadisi 1000 rage ba. To amma akwai ruwayar da ya kamata a ce muna da ita, ita ce ruwayar Abu Zarr al-Harawi. Ruwayar Abu Zarr al-Harawi ita ce ruwayar da Ibn Hajar ya yi wa sharhi, a kanta ya yi sharhinsa Fathul Bari. Wanda duk yake karanta Fathul Bari zai riƙa ganin wasu lafuzza waɗanda babu su a cikin matanin da ke gabansa, saboda matanin da ke gabansa ba ruwayar Abu Zarr al-Harawi ba ce. Akwai buƙatar kana da ruwayar Abu Zarr al-Harawi ɗin da ka ganta. To tun da aka fara, muka fara karatun, na san da ita kuma na san an buga ta, ba ta zo hannuna ba sai a watan nan. Sai a watan nan Allah ya kawo wani bakon malami ya ziyarce ni, dan na san akwai wani babban malami a nan Madina ana kiran shi Sheikh Abdulkadir Shaibatul Hamd. Tun zuwa mu ma Madina shi yayi ritaya tuntuni, koyarwa yake kawai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana da himma wajen harkar hadisi. To shi ma yayi ta laliban wannan ruwayar ya same ta.
Bai same ta ba. Wata rana yana zaune a gurin darasinsa irin haka, irin wannan darasi da muke yi bayan bayan magariba, sai yake magana a cikin ɗalibansa irin maganan nan da nake yi. Ashe a cikin masu zuwa sun saurara, a cikin bakin da suka zo daga wasu ƙasashen duniya, akwai wani yana da irin ta a gidansa da rubutun hannu. Ana gamawa ya je same shi ya ce, ai wannan abu da kake nema ni ina da shi a gida. Nan da nan ya sa aka je aka samu masa ita, to shine aka buga. To har na baro can ni ban samu kwafi ba, sai kwanan nan Allah ya kawo wani bakon malami ya ziyarce ni, ashe jikan wannan malamin ne. Ina masa hira ya ce ai a kana ne zan kawo maka, sai kuma gashi ya kawo. To irin waɗannan abubuwa in aka ce yau akwai wata cibiya, aka ce yau akwai wata cibiya da za ta ɗauki irin wannan ragamar, ba ƙaramin amfani za ta yi ga al'umma ba. To na san akwai fannoni da yawa, akwai littafan rijal wanda suna buƙatar a yi aiki a kansu, sai ɗaiɗaikun mutane ne suke yi. Kaga wani ya shekara 10, wani ya shekara 20 yana aiki a littafi ɗaya, saboda shi kaɗai ne kuma ba ya da ƙarfin da zai yi aikin nan ya gama shi da wuri. Littafin at-tamhid na Ibn Abdul Barr, sifili sifili 20, 25, an fito da shi, amma akwai kurakurai da yawa. Sai kwanan nan Bashar Awad ya sake fito da shi, kuma duk da haka na ga masu masana suna cewa har yanzu akwai wasu kurakurai. Samun cibiya irin wannan da za a nemo malamai daga ko'ina da za su zauna, su za su iya yin wannan aiki. Ashe kaga al'umma farin ciki za ta yi. To wannan shine a taƙaice Mujamma Malik Salman ibn Abdul Aziz lil hadith nabawi, abinda ake buƙata ai kenan. To amma ka san duniyar mu da yau da take cakuɗe, take gauraye da jahilci da mummunan nufi, jahilci da kuma su'ul qasd, waɗannan su ne rukunai na ɓata, rukunai na ɓata, ko jahilci ko kuma mummunan manufa. In mutum ya zama na jahili ne, ko yana da kyakkyawan niyya, sai ya bazama ya wani guri daban, ko kuma ya kasance yana da ilimi amma akwai mugun nufi a zuciyarsa, to iliminsa ba zai amfane shi ba. To waɗannan abubuwa guda biyu su suke halaka ɗan adam, aljahl wa su'ul qasd. To duk akwai su tattare da mu. Lokacin da aka ce an yi shelar kafa wannan, jahilai sai aka gaya musu cewa ai Saudiya ce za ta yi kwaskwari ba a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta rage wasu. Kaji kamar wasu kaya da aka zuba a sito za a rage wasu. Ai Yahudawa ne suka ce ya rage. Yahudawa. Wani ma ce Trump ne. Ka san da yake kowa tsoron Amerika yake, kowa tsoron su yake. To da wani abu ya faru sai a ce Amerika ce, ita ce ta ce a yi. To wani kuma ya san ba wata alaka, ba wata Amerika, ba wani komai, wani abu ne da ya shafi ilimi. To amma saboda su'ul qasdi, mummunan manufa, to sai dankara abin a can. Saboda me? Saboda in akwai wani amfani ma al'umma musulmi ta yi wa abin bore a rasa. Saboda me? Saboda an san da ka ce abu Yahudu shikenan ka bata shi. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Qurayshawa Alqur'ani, sai suka ce wani bai ne yake koya masa, wani bai hude ne, bai hudan nan ba ko larabci bai iya ba, amma Annabi yana karanta wani alqur'ani da sun kasa kwaikwayo irinsa. Su larabawan da suka kware sun kasa kwaikwaya, amma saboda shari sai aka ce wai bai hude ne yake koya masa. To in bai hude yake koya masa, dan me kuka kasa kwaikwayon larabcin bai hude? Allah ce lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Yanzu Trump ina san wani hadisi ma fi sabilillah, Trump ya san hadisi har da zai ce a rage hadisi a ƙara hadisi, ya san ma da wani hadisi a duniya. In akwai abin da Trump zai ce a yi wa, ai bai wuce Qur'ani, ya wuce Qur'ani. Qur'ani da yake nan ana karanta shi a baje, ai shi ya kamata ya tunkara ba hadisi ba. To amma saboda jahilci wasu za a gaya musu haka, wasu kuma sun sani ba wannan ba ne. Dan ina tunawa shi kansa Mujamma Malik Fahad lokacin da aka kafa shi, Sai da aka fito aka ce Saudiya za ta jirkita Alƙur'ani, za ta ciccire ayoyi, za ta yi waye. Aka yi ta a nan garin akwai inda aka ƙona Alƙur'anin Malik Fahad. A nan akwai waɗanda suka ƙona shi. Akwai wanda ya fito ya ce ai sun rage suratul waye makiyatun wahaya, aka ce ba a sa a ciki ba. Wallahi an ƙona shi a garin nan. Amma yanzu in ka kai ma wannan da suka ƙona, ko kowa suke wajen rububinsa, ba wanda babu a gidansa. To saboda haka yana da kyau abubuwa in sun taso, mutum ya yi ƙoƙari ya ji me ake nufi, yaya batun yake. Sama da shekara 20 wannan abin ana neman sa, ba ya da alaƙa. Trump ma bai san zai shugaban ƙasa ba a lokacin. So yanzu tabbatarsa kuma abin nan ba wai mutum ɗaya ne zai ba, ba 'yan siyasa ne za su yi ba, ba sarakuna ne za su yi aikin nan ba, bare ka ce suna liƙe da wasu masu mulki ko suna liƙe da wasu turawa. Aiki ne da malamai za su yi. Malaman nan ba ma na ƙasar Saudiya kaɗai ba, malamai ne da za a ɗebo su kamar yadda ka san Mujamma Malik Fahad litiba'atul Mushaf, malamai ne daga Egypt, wasu daga Morocco, wasu daga ina ne, daga ko ina a duniya. In ka je Mujamma Malik Fahad suna da ma'aikata sun fi 1000, sun fito daga ko ina. To haka shi ma na sunnar malamai ne za su fito daga ko ina. To duk sai a yi ittifaki, a yi ijma'i akan bata fi sabilillahi. To ina gana ɗau lokaci da yawa wajen wannan bayani. Mun yi bayani ne saboda cece ku ce da 'yan tsegunguma da wasu ke ta ƙoƙarin yaɗawa. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To ya isa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku yin kisasi game da waɗanda aka kashe. Al-hurru bil hurri, a kashe ɗa saboda kashe ɗa, wal abdu bil abdi, ko bawa saboda kishan bawa, wal untha bil untha, ko mace saboda kisan mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwa dangane da jinin ɗan uwansa na wani abu, fattiba'un bil ma'ruf, to sai a bi shi ta hanyar da ta dace wajen karɓo diya, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma ya biya wannan abin da aka bi shi na diya cikin hanyar da ta dace, hanya mai kyau. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙaƙawa ce daga ubangijinku da rahama. Faman i'tada ba'da zalika, kuma duk wanda ya wuce iyaka yayi ta'addanci bayan haka, falahu azabun alim, to yana da azaba mai raɗaɗi. A wannan aya na daga cikin farkon abin da ya sauka na hukunce-hukunce a Madina bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Daga wannan aya har zuwa ayoyin da za su zo nan gaba, za mu ga sun ƙunshi hukunce-hukunce ne waɗanda suka riƙa bibiyar juna, hukunce-hukuncen da suka ƙunshi abin da zai gyara ɗan adam ko ɗaiɗaikun 'yan adam, zai gyara zamantakewa ta al'umma. An fara da batun kisasi, wato ɗaukan fansa ga wanda ya yi kisa, saboda mafi girman abin da za a kawo al'umma tarnaƙi da shi shine salwanta rai, salwantar da rayuwa shine mafi girman abin da za a samu matsala a cikin zamantakewar al'umma a kansa. Shi yasa sai aka fara da batunsa, saboda Larabawa sun kasance a tarihinsu sun shahara wajen tozarta wannan al'amari, wato abin da ya shafi kula da rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya san tarihin Larabawa ya bibiyi ta rayuwarsu zai san haka.
Kusan saboda kashe-kashensu da zubar da jini har abin ma ya kai kamar su ƙare ma a ban ƙasa gaba ɗaya, ba don Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki ba da ni'imar musulunci, da sun ƙarar da kansu. Sashinsu yana kai wa sashi hari saboda kawai ya kwashi wata ganima ta dabbobi ko ya kwashi wata ganima ta bayi ko ta mata. Wanda za a kai wa hari shi kuma yayin da ya ga an kawo masa hari shi ma ya fito domin kare kansa. To anan in aka kwafsa tsakanin masu kai hari da waɗanda aka kai wa hari, a yi asarar rayuka masu yawa. To in aka samu kuma asarar rayuka a dalilin wannan, to kuma kowace ƙabila sai ta koma tana lissafin me aka kashe mata, tana tunanin kuma fansar da za ta ɗauka na mutanen da aka kashe mata. Saboda haka kowa sai ya tashi tunanin bari ya je ɗauka fansa akan wanda ya masa kisa ya kashe ɗan uwansa. Idan ya rasa kashe, in ya rasa samun wanda ya iya kashe wanda ya kashe masa ɗan uwa, to sai ce bari ya kashe wani kufi'i, wani wanda yake daidai da wannan da aka da ya masa kisa. In yana ganin wanda suka yi masa kisan mutum ɗaya ba zai yi daidai da nashi ba, shi a tunaninsa, sai ya ga cewa to bara ya kashe adadi. Ta haka zai ji cewa ya ɗaukar wa nasa fansa. Wannan suna kiran shi at-takayulu bid-dami, wato kamar auna jinin ake. A ce jinin wane ba zai zama daidai da awon jinin wane ba, saboda haka in ya kashe shi to dan an kashe shi ba a biya jinin wane ba, kimar bata tabbata ba. Saboda haka idan mutum ana jin cewa babban mutum ne sai wani ya kashe shi, to ana ganin cewa shi wannan da ya kashe shi tun da bai kai shi matsayi ba, kashe shi shi kadai ba za ta biya jinin wannan babban mutum ba. Don haka sai a buƙaci sai an kashe adadi mai yawa sannan ake ganin an ƙosar da wannan jini na wannan babban mutum. To wannan suna kiran shi at-takayulu bid-dami. Wani lokaci a ce sai an kashe biyu a ɗaya, wani lokaci a ce sai an kashe 10, wani lokaci ba a ce sai an kashe 100. To haka abin zai yi ta hauhawa, yayi ta hauhawa, ƙarshe ka koma yaƙin faɗan ƙare dangi. To idan abin yayi tsanani sai kuma ya fara fantsama daga ƙabila zuwa wata ƙabila. Idan aka fara faɗa daga wannan ƙabila da wannan ƙabila, idan wannan ƙabila ta ga cewa ana neman a fi ƙarfinta, to za ta kuma shiga neman taimakon wata ƙabila waɗanda suke da dangantaka, ko dai ta jini, ko dangantaka ta ƙawance, ko dangantaka ta biyayya, ko dangantaka ta zamantakewa, wata dangantaka ko wata yarjejeniya da suka ƙulla. To yanzu saboda suna neman wannan ƙabilar ta shigo faɗan wanda ba ita aka yi wa kisan ba, to amma saboda ana faɗa da wata ƙabilar da suka ƙulla ƙawance tare, yanzu za su taya ta faɗa. To kaga abin ya tashi daga ƙabila guda biyu ya ƙaru zuwa wasu ƙabilu. In waɗannan suka nemo taimakon waɗannan, waɗancan ma sai su ga to ai su ma suna da ƙawaye cikin sauran ƙabilu, su ma ba za su nemo taimakon su. To kaga ya tashi daga ƙabila ɗaya ya koma daga ƙabilu biyu masu faɗa ya koma ƙabilu huɗu ko fiye da haka. To in tafiya ta yi tafiya, aka yi ta faɗa, aka yi ta kwafsa faɗa, aka samu cewa har an kai wani mataki al'amarin yaƙi an kasa cin nasara, to sai za a fara gajiya. To wasu in suka fara janyewa daga cikin wannan ƙabilu waɗanda su daman gayyato su aka yi su shiga yaƙin, suka fara gajiya suna janyewa. To daga nan kuma sai ƙabilar ta fara tunanin bara ta nemo taimako daga wasu baƙi can da ba ma Larabawa ba, su nemo taimakon Farisawa ko Rumawa. To daga nan su kuma sai suka samu shigowa cikin ƙabilun Larabawa, suka shiga ka taimaka musu wajen su yaƙi junansu. Wani al'amarin ya kai kusan ba dan musulunci ya zo ba, to da Laraba sun ƙarar da kansu. Wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ka duba wannan ta'abiri na Allah subhanahu wata'ala, ce ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku yayin da kuka kasance maƙiyan juna, sai Allah ya daidaita ya haɗa zukatanku, ba ya haɗa kanku ba, ba ganga jikinku ba, sai haɗa zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Kuka wayi gari da ni'imar musulunci, kuka zama ƴan uwa, wanda da kowa ya san yadda kuke ba ga miciji a tsakaninku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna kan gabar fadawa cikin wuta, kuna gab da fadawa cikin wuta. Fa anqadhakum Allahu minha, Allah sai ya kuɓutar da ku daga wannan, ya tserar da ku daga wannan wuta. Wato kamar yaƙin da suke yi, suna gab da ƙarak da kansu gaba ɗaya, da halaka kansu gaba ɗaya, dab da ƙarewa suke, Allah ya kawo musulunci. Kamar mutumin da yake dab da fadawa cikin wuta, Allah ya kawo wanda ya cacime shi ya dawo da shi. To saboda haka wanda ya san tarihin Larabawa da irin zamantakewar da suke da faɗace-faɗace da yadda jini ya zama ba komai ba, zai san ni'imar da take cikin wannan aya ta kisasi da ta sauka gare su, da Allah ya shar'anta musu kisasi. Mun ce a Madina aka saukar da ayar nan da take maganar kisasi, saboda suratul Baqara madaniya ce, a Madina take aka saukar. Me yasa ba a saukar da ita a Makka ba? Tunda dai ai abin nan annabi ya tashi ya samu akwai wannan a cikin al'umma, me yasa ba a saukar da kisasi sai da aka dawo Madina ba? Domin halin da musulmi suke cikin a Makka hali ne na zaman ɗarɗar, babu zama wani tabbataccen zama, zaman lafiya ba su da shi, ba su da abin da ake cewa stability. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake Makka ba shi da wata doka a hannunsa da zai iya zartar da doka akan ɗaiɗaikun mutane ko jama'a. Ba shi da daula a hannunsa, ba zai iya zartar da wani hukunci saboda babu asbabin daular gaba ɗaya. Domin me? Domin shi da sahabbansa duk ya kasu ake ta ko'ina, suna neman yadda za su tsira da rayukansu ne, ana gallaza musu, addinin ma a ɓoye suke yin shi. To kaga a cikin irin wannan yanayi, ta ina ne za a ce an saukar da wani hukunci in wani ya yi kisa a kamo shi a yi masa kisasi? Kasan ba zai yiwu ba. Ana yin kisasi ne a ƙarƙashin daula, a ƙarƙashin gwamnati in ta kafu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da gwamnati a Makka, su kansu mabiyan nasa kaɗan ne. Sannan kuma wani abin da kowa zai fahimta cewa mutumin da yake cikin wani hali na ana rarakarsa shi kansa, ana binsa a cutar da shi, a dake shi ko a azabtar da shi ko a ma kashe shi, yana da wahala ya kai wani ɗan uwansa da suke tare ta'addanci, yawa ɗan uwansa ta'addanci. A lokacin da ake zamantakewa irin na musulmi a Makka, akwai tunanin cewa wani musulmi zai je kashe ɗan uwansa musulmi a wannan yanayi? Ba zai yiwu ba. Irin wannan zai wahala saboda kowa a lokacin cikin haɗari yake. Idan musulmi suna cikin haɗari, to babu tunanin cewa wani daga cikinsu zai kashe wani. Don haka babu wannan tunanin. Saboda haka a lokacin ba duniya ce a gabansu ba, babban abin da yake babban abin gaba, abin adawar da yake gabansu su ne kafirai waɗanda suka sako su a gaba. Don haka duniya ba ta gabansu, bare har a ce suna rigima akan duniya har wani ya kashe wani. Don haka ta'addanci a wannan yanayin yana da wahala. Shi yasa ba za ka ji a zaman Maka ba an ce wani sahabi ya kawo karan wani sahabi ya kashe masa dan uwa, ko an yi wata rigima an yi kashe-kashe. Babu wannan, saboda a wannan lokacin yanayin zai wahala a samu haka. Sannan kasancewar duk wani haddi ba a tsayar da shi, duk wani haddi na aikata wani abu da aka haramta ko wani laifi da aka haramta aka ce ga haddi, ba zai yi a sai a tsayar da shi ba sai bayan an yi wa mutane bayani sun fahimci abubuwan nan ga hukuncinsu, ga kuma hukubar da aka ce za a yi ma wanda ya yi. Idan muharramat, lokacin da ana Makka ba a gama saukar da hukunce-hukuncen abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, abu kaza, duk ba a gama hukunci tabbatar da waɗannan abubuwa sai bayan an yi hijira. Bayan hijira ne aka zo da waɗannan abubuwa, waɗannan hukunce-hukunce da waɗannan bayanai. To a lokacin kuma aka samu sanar da mutane hukunce-hukuncensu. Don haka kaga ba a kawo hukuncin wanda ya sha giya ba, ko wanda ya zina, ko wanda ya kazafi, sai bayan da aka zo Madina. Lokacin ne aka yi bayanin cewa waɗannan abubuwa haram ne, waɗannan abu kaza haram ne, abu kaza haram ne. To tunda aka haramta, menene hukuncin wanda ya yi, kuma ga hukuncinsa. To kaga a lokacin an samu ilimi.
Duk wani wanda ya shigo musulunci za a karantar da shi cewa to abu kaza an haramta shi, abu kaza an haramta shi, in kai kaza kuma ga haddin da za a yi maka. To daga lokacin ne kaga idan mutum yayi sai a tsayar masa da haddi. Wannan shine a ka'ida ta hukunci. Ba a hukunta mutumin da ba a yi masa bayanin laifin ba kafin ya aikata, sai ya san cewa abu kaza laifi ne. In ya san cewa doka ne kada a yi sai kuma ya yi, to a lokacin sai a yi masa hukuncin da ya kamata. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu rayuwar Larabawa rayuwa ce da babu wani abu na wata shari'a da ta gabata. Dukkan ash-shara'i'u sabiqa, shari'ar annabawan da suka gabata, babu ita. Rayuwa ce ta dabbobi, kamar ta dabbobi a dawa. Saboda haka ba su san wani abu burbushin shari'a ba. A cikin Yahudawa, a cikin Nasara akwai wani abu shari'a, tunda suna da ilimi, suna da littattafan annabawa, burbushin littattafan annabawan da suka gabata. Amma Larabawa ummiyai ne, ko karatu ba su iya ba, ko karanta ba su iya ba, bare su san wani abu shari'a. Saboda haka rayuwa ake yi kawai wanda ya fi ƙarfi ya bi wanda ya fi ƙarfi ya murƙushe shi. To shi yasa shari'a sai ta zo da bayani daki-daki, ba ta zo da shi gaba ɗaya ba. Saboda babu hikima a cikin irin wannan al'umma da take rayuwa ba ta san komai ba, gaba ɗaya a tunkuɗo shari'ar duka lokaci ɗaya. Annabi ya tara sahabbai ya ce to a yau mun waye gari na haramta muku kaza, na haramta muku kaza, na haramta kawai ta zano musu shi, wanda su ba su tashi cikin wannan abubuwan ba. Saboda haka sai shari'a ta riƙa zuwa daki-daki. In an yi wannan sai kuma wani lokaci mutane sun fara saba da wannan, sai kuma a kawo musu wata shari'ar. A haka a haka har shari'ar ta cika. To bayan ta cika, to dukkan musulmi a ko'ina suke, da zarar mutum ya ce musulmi ne shi, to wajibi ne ya bi wannan doka. Ba zai ce to shi ma a bashi dama ya tafi abin daki-daki ba. Mutum ya shiga musulunci ce to ni ma na ji an ce a shari'a ku sai da aka ɗan kwana biyu aka hana kaza, ni ma da Allah ɗan banni in kwana biyu. A ce masa to ai ba haka shari'a take ba. Don haka dai sai a bi shi a yi tallallashin sa har ya fahimta, amma ba haka dokar take ba. To inda a ce al'umma za ta samu kanta a cikin irin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a Makka kafin ya yi hijira, ta samu kanta a cikin wani yanayin da ba za ta iya ɗabbaka waɗannan dokokin ba, to kaga hukuncinta zai koma kamar na baya. A ce ta samu kanta cikin wani yanayi da komai ya fita daga hannunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, komai ya fita daga hannunsa, babu komai a hannunsa da zai iya tsabbakar da hudud. Wanda ya jina idan mai aure ne a jefe shi, idan mara aure ne a yi masa bulala, wanda ya sha giya a yi masa bulala, wanda ya kazafi a yi masa bulala, wanda ya sata a yanke masa hannu, wanda ya kaza a yi masa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wannan ikon lokacin da yake Makka. To idan da al'umma za ta samu kanta cikin wani yanayi irin wannan, to dole ne za ta yi takayyufi da wannan. Ba zai yiwu ba a ce mutane a ɗaiɗaikunsu ko kuma a su yi ƙungiya kawai su riƙa zartarwa da kansa abin. Don in aka ce za a yi haka, to fauda ce za ta faru. Za a zo an kawo rikici ne a zamantakewar da su a karan kansu musulmi ba su ji daɗi ba, ballantana su iya samar da abin da suke so samar na zamantakewa. Shi yasa hudud ana tsayar da su ne ƙarƙashin daula, ƙarƙashin daula, ba ƙarƙashin ɗaiɗaikun mutane ba. Ba za mu ce kawai yanzu da muna da yawa shikenan mu zauna kowa ya zo a yi rijista, duk wanda yake so a yi masa haddi ya zo ya sa sunansa a rijista, in wani abin ya faru mu je mu kamo shi masa haddi. Ba a yin haka. Ana buƙatar a samu daula, a samu hukunci, a samu shugabanci. Wannan daula ɗin ita kuma ita ke da damar ta zartar da wannan. Idan ya zama na babu daula, to al'amarin sai ya koma ga Allah. Idan mutum ya yi, ranar lahira Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama ya yi masa uquba, in ya ga dama ya yafe masa, yana ƙarƙashin mashi'a. Wani yaro ya zo ya ce shi ga abin da ya yi laifi, da Allah in tsayar masa da haddi, ni zan tsayar masa da haddi. Ce to kai tun da Allah ya rufa maka asiri, ka je ka yi ta istighfari, ni yaushe zan tsayar, yaushe zan tsayar shi dai, amma ka in bari kowa ya sani ni da shi in masa bulala. Ce ba haka ake ba. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah subhanahu wata'ala ya kirayo su da sunan muminai da wannan sifa ta imani domin ya nuna musu mahimmancin abin da zai ba su umarni a kansu, shine kisasi. Domin kira da Allah zai ya ayyuha, ya kirawo muminai kafin ya ba su umarnin, dalili ne da yake nuna cewa akwai mahimmanci cikin abin da zai gaya musu. Wannan shine fa'idar nida, don a yi tambihi, don a jawo hankali. Jawo hankali kuma yana nuna cewa abin da za a gaya maka abu ne mai mahimmanci. Kuma kiransu da wannan suna ko da wannan sifa ta imani yana nuna cewa yarda da wannan kisasi da zartar da shi da miƙa wuya gare shi sifa ce daga cikin sifofin imani. Wanda duk ya zama mai imani ne to ya kamata ya miƙa wuya ga wannan hukunci. Rashin miƙa wuya ga wannan hukunci alama ce ta tawayar imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumul qisasu, kutiba an wajabta muku, an farlanta muku. Kalmar kutiba tana nufin farlantawa, kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an farlanta muku azumi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yaƙi yayin da ba kwa so. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, kalmar kataba tana nufin wajabci. Kuma da aka ce kutiba alaikum yana nuna wannan haƙƙi ne wanda yake ya lazimci al'umma, dole ne ta riƙe wannan haƙƙi, haƙƙin tsayar da kisasi ko ɗaukar fansa. Kuma alaikum ɗin nan yana nufin dukkanin al'umma fil jumla, ga wanda duk haƙƙin kisasi ya shafa. Ba wai ana nufin kowane mutum shi kaɗai ake magana da shi ba, ana magana ne da al'umma a gaba ɗayanta. Saboda shi waliyud dami, kamar yadda za mu zo mu yi magana a kai, yana da damar ya yi afuwa. Shi ɗan uwan ko ‘yan uwan wanda aka yi wa kisa, ɗan uwan wanda aka kashe, ‘yan uwan wanda aka kashe, suna da dama su ce kisasi suke so, wato suna da dama su ce a ɗaukar musu fansa ta hanyar kisa, suna da dama su ce sun yafe a ba su diya. Shi yasa a gaba Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. To don haka abin da ya kamata mu kula da shi a nan, magana duk da cewa ana yin ta ne ga muminai gaba ɗaya, waɗanda su ne suka haɗu suka zama al'umma da take cike da rahama, take cike da adalci. To amma abin da ake nufi a nan shine wanda hukunci na shari'a yake hannunsa, domin shi ne yake zartar da hukunci. Domin bai halatta ba a shari'anci, a musulunci, dan an kashe maka naka kawai ka je ka samu wanda ya kisan ka zartar masa kai ma da hukuncin kisa. Ba a wannan shari'a ba ta yarda da shi ba, cewa da mutum an yi masa shi ke ya ce to shi ma ya ɗauki makami ya ce bara ya je shi ma ya kashe wanda ya kashe masa nashi. A ka'idar shari'a sai dai a kai wa shari'a, ita shari'a ita ce za ta kama wanda ya kisan, a zo a bi hanyoyin da ake tabbatar da cewa shi ya kisan, dan ba tuhumar ce za ta sa kawai a zama shine ya kisan ba. Sai an samu shaidu ko an samu ikirari, shi ya ce eh ni na yi kisan, ko kuma a samu shaidu waɗanda suke tabbatar da cewa shi ya kisan. To a wannan lokacin ne shari'a za ta yanke masa hukunci kuma ta ba da damar zartar da hukunci. Amma ba wai ana nufin kowa da an yi masa kisa ba to shi ya je ya yi ramuwar da kansa. Don haka da aka ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kar ku fahimci cewa ni an wajabta min, kai an wajabta maka, don haka kowa abin ya faru gare shi zai ɗau fansa da kansa. Ana nufin a nan alhakimu shar'i, duk ana nuna magana ce ga al'umma duka, to amma wanda shine yake ɗaukar gabarar zartarwa shine shugaba. Alƙisas yana nufin daidaito, yana nufin daidaito, kamar yadda aka kashe shi ma a kashe shi. Wasu malamai suna cewa hatta sifar da ya yi amfani, wato hanyar da ya yi amfani da ita wajen kisan, yana daga cikin kamalar kisasi shi ma a yi masa amfani da wannan hanyar. In ya yi amfani da takobi ne, a yi amfani da takobi. In ya yi amfani da mashi, a yi amfani da mashi. In ya amfani da wani dutse ne mai nauyi ya rotsa kan wancan, shi ma a yi amfani da dutse a rotsa kansa. Wannan shine abin da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa akwai musawat hatta a sifa, matuƙar dai sifar da ya yi amfani da ita wajen kisan ba haramun bace. Idan ya amfani da wata hanyar da musulunci ta haramta a yi amfani da ita wajen kisa, to ba a cewa bari a yi kisasi shi ma ta wannan hanyar. Kamar misali ya ɗaure shi ya yi ta kwankwaɗa masa giya har ya mutu, To ba za a ce shi ma a kama shi a samo giya da ta bashi ba. Shi hanyar da ya bi haramun ce, ko ya yi ta luwaɗi da shi, Allah ya sauƙi, har ya kashe shi, ko ya ƙona shi da wuta. Musulunci ya hana kisa ta hanyar ƙonawa da wuta. Saboda haka ba za a bi wannan hanyar ba, ko da shi ya yi amfani da ita wajen kashe wanda ya kashe. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa, Maliku da Shafi'i da Ahmad a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, kuma shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sabanin abin da Abu Hanifa ya tafi akan cewa ba a haka. Hujja akan wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, cewa wani Bayahudi ya rotsa kan wata yarinya tsakanin duwar watsu biyu. To Bayahudi ne a Madina, wata yarinya ya kama ta, ya ɗora kanta akan dutse, ya ɗauko wani mai nauyi ya kwankwatse kanta. Aka zo aka same ta tana bata mutu ba. Waye ya miki wannan? Ana kaya mata sunaye, fulan, wane ne, wane ne, wane, ana faɗar wasu miyagu da aka sani. Da irin wannan dama za a san 'yan iskan gurin da wane ne, a tana girgi wane ne, har aka zo kan Yahuda, wane ne, sai ta yi haka, ta nuna cewa shi ne. Shikenan aka je aka cacimo shi, aka kamo shi, aka kamo shi, ya ce shi ne, shi ne, ya yi itirafi. Saboda nunin ta da kanta shi kaɗai ba zai sa a yanke masa hukuncin kisa ba. Wannan shi ake kira laufu. An samu abin tuhuma, amma ba shi ne hujjar ba. Kun gane a shari'a, kasancewa an ce wane ne, aka faɗi sunan Bayahude, sai ta kaɗa kanta, to an samu wani abin da za a zargi Bayahudan, amma ba a samu abin da za a kashe Bayahudan ba. Da aka je aka kamo shi, aka tsaya shi a gaba ana bincikensa, ya yadda cewa shi ya yi. To wannan itirafin nashi shine hujjar da aka samu. To sai Annabi ya ce shi ba a je a rotsa kansa. Aka je shi ma irin yadda ya mata, aka yi mata haka, aka yi masa haka. To kaga wannan yana nuna cewa kisasin hatta a sifa ana yin amfani da shi. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع